Gautan faɗa da hujja, ba gautan faɗa da makami ba.
A yau ne Kotun Ƙolin Najeriya ta yanke hukunci a kan takaddamar da ake yi na rikicin cikin gida a jam'iyyar haɗaka ta ADC. Haka zalika, kotun kuma ta raba gardama a kan shari'ar shugabancin jam'iyyar PDP da ke gabanta. Har yanzu 'yan siyasa na ci gaba da taɓa alli da masu ruwa da tsaki a wani mataki na neman sahalewar mabambantan jam'iyyunsu a kakar zaɓen muna fata domin samun tikitin tsayawa takara a zaɓukan 2027. Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Abdullahi Lawal Alhatu ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kansu bisa al'ada ta demokuraɗiyya, dogaro da sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa. A yau ne Kotun Ƙolin ƙasar nan ta yi zama a kan shari'ar da ke gabanta da ta shafi rikicin shugabanci na jam'iyyar PDP mai hamayya da yaki ci yaki cinyewa. A zaman nata na yau, kotun kolin ta yi watsi da karar da kwamitin gudanarwa na jam'iyyar PDP ya ɗaukaka ƙarƙashin jagorancin Tanimu Turaki, wanda ya ɗaukaka a gabanta. Rahotanni sun nuna cewa an yi hukuncin ne akan karar da kwamitin ya shigar a kan rikicin shugabancin jam'iyyar, shari'ar da ta gabata a yau a babban birnin tarayya Abuja. Kotun ta tabbatar da cewa karar ba ta da inganci kuma ba ta cancanci a goya mata baya ba. Mai shari'a Stephen, wanda ya karanta hukuncin mafi rinjaye, ya bayyana cewa taron ma da jam'iyyar PDP ta gudanar na ƙasa a garin Ibadan a ranakun 15 da 16 ga watan Nuwamban na shekarar da ta gabata ya saba wa doka. Domin kuwa kotun ta ce an gudanar da wannan taro ne duk kuwa da cewa akwai hukuncin babban kotun tarayya wanda mai shari'a James Omotosho ya yanke tun farkon rikicin jam'iyyar. Haka zalika, jaridar Punch ta rawaito cewa alƙalan kotun kolin sun soki ɓangaren Saminu Turaki saboda komawa wata kotun mai matsayi iri ɗaya domin neman sabon umarni a maimakon shigar da ɗaukaka ƙara kai tsaye, inda kuma kotun kolin ta bayyana wannan mataki a matsayin cin zarafin tsarin shari'a. Tana mai gargaɗin cewa duk wanda ya aikata hakan to lallai zai iya fuskantar sakamakon abin da ya aikata. Haka zalika, kotun kolin ta yanke hukunci akan shari'ar rikicin shugabancin jam'iyyar ADC da ke gudana a tsakanin Sanata David Mark da kuma Nafi'u Bala Gombe, inda kuma kotun ta tabbatarwa da David Mark nasara a matsayinsa na halastaccen shugaban jam'iyyar ADC na ƙasa. Kotun ta kuma yi watsi da muhawarar da aka gabatar a gabanta, tana mai cewa ba su da wani muhimmanci a shari'ar kuma ba su da tasiri a wajen yanke hukunci. Wannan na nuni da kawo ƙarshen duk wata takaddama da ta daɗe tana kawo cece kuce a tsakanin ɓangarorin biyu. Haka kuma lauyan jam'iyyar ADC ya nemi kotun da ta bayar da umarni ga jami'an tsaro da su gaggauta kamo Nafi'u Bala Gombe domin ya fuskanci hukunci bisa ƙoƙarin haɗa rikicin cikin gida a jam'iyyar da kuma ikirarin da ya yi na shugabanci bayan sa hannu a takardar barin matsayinsa tun a watannin da suka gabata. To amma duk da wannan nasara da jam'iyyar ADC ta samu, hakan bai hana magoya bayan jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa ci gaba da jefa ƙalubale ga jam'iyyar ba. Domin kuwa ba jimawa da yanke wannan hukunci sai muka jiyo sarkin yaƙin Malam Ibrahim Shekarau, wato Honorable Aminu Gurgu Mai Fulo, yana cewa ai ba girim girim ba ta yi mai tukunna, domin samun nasarar jam'iyyar a kotu ba yana nufin za ta ci zaɓe ba a kakar zaɓe mai zuwa.
Dukkanin su irin su Atiku Abubakar, su Peter Obi, su Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ba su yi wa jam'iyyar PDP gata ba. Suka tsallake kuma duk duniya ta yarda sun yi jam'iyyar PDP. Mu yan kallo ne, amma mutanen nan ba su yi ba, suka kallata suka tafi wata jam'iyya ta ADC. Yanzu ƙalubale wanda yake gaban ta ADC kare ba zai ci ba.
A wannan lokaci gashi har an yi hukunci kuma an tabbatar musu da nasara a tsagin su Atiku Abubakar ɗin. Ba kwa ganin kamar wannan wata nasara ne da ke tattare da su?
Wace nasara? Da an ce an baka nasara a kotu zaɓe ne? An ba zo secondary election ba. ADC wani gwamna ne da ita yanzu ba za a yi shirin. Saboda haka cewar an ba su a kotu, duk da ina tabbatar ma ba mu kaɗai ba, akwai masu kalubalanta. Kuma akwai sauran rina aka ba ga shari'a shari'a na a gaba. Wani babban lauya ma ya garga ko cewar ADC ba ta cika ka'idoji na kundin gyaran mulkin 2026 ba. Saboda haka a ciki ana sa ran ita ma za a iya rushe ta duk da wannan nasarar da Ake maganar an samu.
Ganin ka yi shuhura gurin ƙalubalantar jam'iyyar APC da ita gwamnatin shi shugaban ƙasa Tinubu. Wani zai ga to kai ina za ka zo yanzu ka tallata al'ummar ƙasa shi nagartar Tinubun har su karɓe shi?
Ta inda za a tallata ga hanyoyi nan da yawa an girmama jagora.
Honorable Aminu Gurgu mai fulo kenan daga gidan Sardaunan Kano. Sai dai duk da irin wannan ƙalubale da yake jefa wa jam'iyyar ADC, har yanzu wasu daga cikin magoya bayan jam'iyyar na ci gaba da yin kira ga wasu 'ya'yan jam'iyyar APC mai mulki da cewa yanzu lokaci yayi da ya kamata su yar da ƙwallon mangwaro domin su huta da ƙuda. Kamar yadda muka ji ta bakin shugaban ƙungiyar ADC Youth Vanguard na jihar Kano, wato Sani Ibodala.
Muna kira ga mai girma Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila, a matsayin mu na 'ya'yan jam'iyyar ADC, ka bar wannan tafiyar tsintsiya din ka dawo jam'iyyar ADC gurin mai girma Sanata Muhammad Shehu Rabi'u Musa Kwankwaso, saboda mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso daman ko tafiyar ka bai fushi da kai ba. Kaga wayannan mutanen ba san kaske a layin su ba, da kai aka kafa wannan jam'iyyar ta APC, amma kullum bita da kulla ake yi ma a jam'iyyar APC. Shi yasa muke kira ka yasar da tafiyar nan ka dawo Kwankwasiya cikin jam'iyyar ADC, ka zo ka ƙara komawa kujerarka ta sanata domin mun san kana da amfani.
Shikenan jam'iyyar ku ba za ta iya kai bantanta ba sai ta tafi waje tana nemo wasu.
Mu ai Kawu Sumaila abinda muka sani mutum ne da yake da al'umma, mutum ne da ya san darajar al'ummar Kano ta Arewa, mutum ne da ya san darajar al'ummar Kano ta Kudu. Shi yasa muke kiransa ibar jam'iyyar APC idawo jam'iyyar ADC, tsarin mu na Kwankwasiya.
Jam'iyyar taku duk babu wanda yake ya cika waɗannan sharuɗan da kake faɗa.
To ai dimokuraɗiyya ake, in kana da kyau ka ƙara da wanka. Duk tsarkinka a siyasa sai ka ƙara nemo wani domin ita ya ka tafiya. Kuma mu jam'iyyar ADC yanzu ai mutane muke nema a zo a kifar da gwamnatin nan ta shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Ni ɗin nan Sani Ibo Dala, mai girma Kawu Sumaila daman ka taimake mu a baya. Za mu shiga Kano ta Kudu. Duk wanda zai ce zai kara da buƙata ta mai girma Kawu Sumaila, ko da Kawu bai koma jam'iyyar ADC ba, ba za mu zuba ido a mai cin kashi da cin fuska.
Ba ɗan can bane.
Kawu Sumaila muke yi, shi zai koma sanata.
Kalaman na Sani Ibadala na kamanceceniya da na matashin ɗan siyasa Bashir Shata Kabo, wanda shi ma yake yin jan hankali ga gwamnan jihar Kano akan wancan rikici da ya kunno kai a jam'iyyar APC a yankin Kano ta Kudu. Inda ya nuna cewa bai kamata gwamnan Kano ya zuba ido ba domin gudun kada a yi batan bakatantan.
Shawara ce za mu baka, misali yanzu a Kano ta Kudin nan, yanzu wasu su zo su ware su ce wani ake yi ba a yin wani, za a zo a yi wani takarar ba za a yi ba. Ga Kano ta Arewa can ta kama da wuta, Kano ta tsakiya nan ga abin da take ciki. Mai girma gwamna, ya kamata ko inda ka baro na wajen tsohon mai gidanka Rabi'u Musa Kwankwaso injiniya, kamata ya ka ɗauki wannan abin. Idan ka sake wannan rigingimin suka ci gaba da faruwa a cikin jihar Kano, a ce yau Abdulrahman Suleimanu Kawu Sumaila a zo a ce wasu sun ce sai an nemi kujerarsa saboda interest na wasu, yau Barau Jibrin wasu sun ce sai an nemi kujerarsa saboda interest na wasu. Duk alakar da take tsakanin Alasarin da Kawu Sumaila, a ce al'umma sai sun zo sun raba ta, kana ji kana gani kayi shiru, mai girma gwamna.
Amma baka ganin hakan ne yake tabbatar da ana demokuraɗiyya a jam'iyyar taku?
A demokuraɗiyya ya kamata a yi ta, amma akwai wata alaƙar in dai kaga wasu sun shiga cikin ta, ba demokuraɗiyya za a yi ba, ragargaje tsari za a yi, ya zamana kowa ya rasa a wannan yanki.
Yanzu baka fatan kiraye-kirayen da ake wa shi Kabiru Alhassan mai amsa wancan kira?
Da abin da za a yi a jihar Kano, gwamna shugaban ƙasa ya ce ka ja gaba a gyara jam'iyya, shi isa ma aka turo da kayan aiki shekaran jiya mai nauyi, Abdulrahman Suleimanu Kawu Sumaila da mai girma Alhaji Kabiru Alhassan da duk wanda ya gansu tare ya gansu.
Bashir Shata Kabo bai jima da matsawa ba sai muka ji mataimakin shugaban ƙungiyar nan ta APC Media Forum Abba Gida Gida, wato Abdul Jami'u Yankatsari, yana mika wata shawara ga gwamnan Kanan da cewa idan za a fitar da 'yan takara, to lallai ne a fitar da mutane masu inganci domin a samu sauƙin amincewar jama'ar gari, don kada a zo a yi musu sakiyar da ba ruwa.
Mai girma gwamnan jihar Kano, muna fuskantar ƙalubale game da 'yan adawa, wanda idan aka zo aka tsayar da 'yan takara babu waɗanda ba za mu iya cin zaɓe ba, haka suke da buƙata. Kamar a ƙaramar hukumar Fagge, muna buƙata a tsayar mana da Comrade Haruna Kabiru Wakili, wanda a baya 'yan ƙaramar hukumar Fagge sun zaɓe shi a ƙaramar jam'iyya, amma sai da ya samu ƙuri'u aƙalla masu rinjaye, saura kaɗan ya lashe zaɓen, a matsayinsa ɗan kasuwa mai taimakawa addini gogagge, wanda duk irin siffofin da ake buƙata wani wakili ya zama, to ya riga ya cika wannan sharuɗan, kuma shi ne wanda za a iya cin zaɓe. Mai girma gwamnan jihar Kano, a kula kada a ɗebo mana waɗanda suke da baƙin jini a gurin al'umma mu zo mu faɗi zaɓe a wannan gurin, saboda mai girma gwamnan jihar Kano an ara wasu irin wannan lokutan ba su tsaya sun yi abin da ya dace ba. To shi wannan bawan Allah Kwamar da Haruna Kabiru Wakili ya yi abubuwan da ya dace a lokacin da ba shi da kujera, ina kuma da idan ya samu kujera a hannun.
Matsayinka kai na ɗan ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, ba za a ga kamar kayi kutse siyasar ƙaramar hukumar Fagge ba?
Mu zagayen kuturin nawa muke yi, mu zagaya ƙananan hukumomi mu su Suke taimakon gwamna, su waye suke taimakon al'umma, su waye za ma su ci mana zaɓe. Ba wai mu ɗauko ɗan gidan mai riga da sitaci mu ɗauko mu saka, ko da ba mai kyau bane, daga ƙarshe a zo a kayan mana ɗan takara.
Abdul Yankatsari, mataimakin shugaban APC Media Forum Abba Gida Gida. Daga yankin Kura Madobi Garin Malam ma kusa hakan take, domin kuwa Sani Mai Alwala ne ya shigo daga ƙaramar hukumar Kura, wanda shi ma yake tura wani saƙo ga gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, inda ya ce lokaci ya yi da hankalin mai saran kaba ya kamata ya koma garina, domin idan ba a tsayar da Injiniya Muhammad Salisu Sarki Jarma ba a takarar kujerar majalisar tarayya a wannan yanki nasu, to fa ƙwace goruba a hannun kuturu ba zai yi wahala ba.
Ina kira ga mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, lallai hankalin mai saran kaba ya koma garina, saboda yankinmu na Kura Madobi Garin Malam a jihar Kano babu wani yanki mai haɗarinsa in dai ba a tsaida mutumin da ya kasance mai nagarta wanda al'umma suke so irin Injiniya Muhammad Salisu Sarki Jarma, wanda yake tiritiri wajen taimakon al'umma, yake taimakawa mata, yake taimakawa maza, yake taimakawa masu buƙata ta musamman, yake taimakon harkar makabartu, yake gina makarantu na islamiyoyi da kuɗaɗensa, wanda alhamdulillah mai girma gwamna muna so ka naɗa wani kwamati domin a yi kuturin kanawa a zo a tabbatar da nagartar Injiniya Muhammad Salisu Sarki Jarma, kuma a tuntuɓi al'umma don a ji ra'ayoyinsu game da Injiniya Muhammad Salisu Sarki Jarma. Ina mai tabbatar maka mai girma gwamna, idan aka tsai da Injiniya Muhammad Salisu Sarki Jarma shine mutumin da zai iya cin zaɓe a yankin Kura Madobi da Garin Malam. Muka duba yanki ne na Madugu, yanki ne wanda yake zai wahala sha'ani idan baka tsaye da mutum mai nagarta ba, kuma muna ji ta bakin mutane suna faɗin cewa idan ba Injiniya Muhammad Salisu Sarki Jarma aka tsayar a wannan yankin ba, to lalle za mu riga rana faɗuwa.
Da kalaman na Sani Mai Alwala Kura, bari kuma mu leƙa yankin arewacin Kano, domin kuwa Abubakar Dugabau ne ya shigo yana mamakin yadda mutane ke ƙoƙarin yin katsalandan a sha'anin Ubangiji, musamman ma akan batun da ya shafi takarar Sanata Barau I Jibrin.
Ubangiji yana tare da mai girma Sanata Barau I Jibrin Maliya a Kano da Kano ta Arewa, ƙananan hukumomi 13. Duk da mun ji wata jarida ana ce mata SDD da ta zo take ƙoƙarin ta yi sharri ga mai girma sanata. Duk da dama wannan jarida a 2020 ana ce mata Gara TV, ta rikiɗe ta dawo ta zama SDD, tana ƙoƙarin ta yi wa Sanata Barau Jibrin Maliya sharri na cewar wai ya je Kano ta Kudu ya ba ciyamomi kuɗi don su tsayar da Alasaruru. Me darin gamin sanata da Alasaruru? Wannan abin kasafi ne, kuma kun kasa gane cewa mai girma Sanata Barau I Jibrin Maliya kafin Allah ne, Allah ne yake masa jiya da yau da gobe. Sannan wani tsohon gwamna da yake so ya zo ya taimaki mutane domin a karya mai girma sanata a Kano ta Arewa, muna so mu tabbatar maka da cewar wannan tsohon gwamna na Zamfara, ka sani fa cewar kai da ake zargin ka na cewar kun hana jihar Zamfara ta zauna lafiya, wannan abin kake tunanin zaka zo ka haifa a Kano, to kwalelan kare da hanta kura. Wannan jihar Kano da muke ciki a yau ta fi ƙarfin ka, kuma mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya ya fi ƙarfin ka, kuma da izinin Allah mai girma sanata ya maimaita kujerarsa 2027.
Hadimi a gidan sanatan Kano ta Arewa kenan, wato Abubakar Dugabau. Daga yankin ƙananan hukumomin Ungogo da Minjibir kuwa, Honorable Aminu Samba ne ya shigo domin haskawa mutanen yankin akan batun neman takarar Honorable Naziru Alasan a kakar zaɓen muna fata a kujerar majalisar tarayya domin ya wakilci waɗannan ƙananan hukumomi.
Mun kai takarda shekaran jiya Minjibir, jiya mun kai takarda Ungogo. Wannan alama tana nuna mana Honorable Naziru Alasan shine dan takara, shi zai iya, shi zai karo da kowace jam'iyya, shi zai iya canza zaɓe.
Ina waɗanda ake ganin ludayensa yana kando, musamman shi wanda yake kan kujerar da waɗanda suka yi a baya, wanda duk kowa yana da buƙata akan kujerar.
Wanda suka yi a baya ba su yi mutane abin alkhairi ba, an gama da babunsu, duk mutanensu da structure su mun karɓe sun da wajen Naziru. Wanda yake a kai Sani Mai Waya ya gama, ba zai iya ba, kuma muna addu'ar mai girma Kwankwasa ma ya bashi takara. Tun ƙarfe 10 mun kada Sani Wakila Ungogo da Minjibir.
Duk da ƙarfin jam'iyyar tasa da shi kansa a wannan karamar hukumar.
Ba ya da wani ƙarfi, daman kawo shi aka yi daga farm center, dan waya ne shi, ba dan siyasa bane, kuma bai taimaki al'ummar Ungogo da Minjibir ba. Rabon mu da dan majalisa tun Sani Sale Minjibir. Dan haka Honorable Nazir Alasan shine yake da digiri biyu, shi yake da ilimin addini, shi yake da capacity, shi yake da connection. Dan haka yana da kuɗin sa da zai takara, ba sai ya je ya bara ba. Sannan yana da digiri biyu, sannan duk gwamnonin Najeriya da ministoci yana da halaka da su. Dan kasuwa ne, shine MD na Boko Fertilizer. Gwamna 26 zuwa 30 a Najeriya ba wanda bai siyan kayan.
Honorable Aminu Samba daga gidan Sardaunan Kano kenan. Kamar yadda mai sauraro ya riga ya sani, Dukkanin masu neman sahalewar jam'iyyun siyasa domin tsayawa takara a kakar muna fata na ci gaba da taɓa alli da masu ruwa da tsaki a ƙoƙarinsu na ganin burinsu ya cika. Ko a wannan karan ma mun jiyo Dr. Ɗan Yaro Ali Yakasai, mai neman jam'iyyar APC ta bashi damar tsayawa takarar sanatan Kano ta tsakiya, inda har ma muka jiyo shi ya kai ziyara ta musamman ga ofishin jam'iyyar APC na jihar Kano. Kuma jim kaɗan bayan kammala wannan ziyara sai ya tattauna da wakilin Freedom Radio, inda ya bayyana makasudin wannan ziyara.
Mun je ofishin jam'iyya ne don a karrama shi chairman ɗin, mu nuna masa kuma son mu na cewar muna son za mu takarar senator na Kano Central. Dama mu ne na farko da muka fara kai wasiƙa ɗin neman cewar muna son za mu yi. Don ina jin wasiƙa ta kai wata ɗaya kai a tun 25th March na kai tawa. Cikin ƙudurar Allah, saboda tafiye-tafiye da yake, ban samu dama na shiga wurin ba sai yau. Mun sami appointment ko mun je mun, alhamdulillah, an kai masa.
Ko akwai wani buƙata da kuke da shi musamman ga su al'ummar Kano tsakiya don ganin cewa sun fara mara maka baya?
Ina neman gudunmuwarsu saboda kusan kowa ma zai iya faɗar hidima da muka yi. Dan lokacin da na yi, an bani lambar girma ta Sarkin Kano Muhammadu Rumfa, saboda zamantowa ta mutum wanda yake na ɗaya a cikin 'yan Kano wanda ya taɓa tafiya federal government, ya je kuma ya cunkusa mutane a ciki. Wannan lambar girma da aka ban ta taimaka mun.
Irin wannan ziyara ba wai ga iya Dr. Ɗan Yaro Ali Yakasai ɗin kawai ta tsaya ba, domin shi ma Honorable Aliyu Haidar, mai neman jam'iyyar APC ta bashi damar tsayawa takarar majalisar jiha a ƙaramar hukumar Gwale, ya kai makamanciyar wannan ziyara ga shugabancin jam'iyyar na jihar Kano domin nuna sha'awarsa da wannan kujera.
Mu dai ba wani abu da ke tafi da mu wannan jam'iyya tamu, muna da ajandodi da muke ƙoƙarin Allah ya bamu dama, musamman yadda muke da ƙarancin shekaru kuma muke da matasa, muke da iyayenmu manya da suke ƙaunar mu. In kuma Allah ya bamu dama a wannan jam'iyya tamu ta APC, muna da shigabobi da zamu kawo wa ƙaramar hukumar mu ta Gwale, kasancewar ƙaramar hukuma ce ta gwamna, gwamna kuma shine lamba ɗaya a jihar Kano. Idan Allah ya bamu dama, ko da ba mu ce takarar nan mun zo mu dole sai Allah ya bamu ba, amma in Allah ya bamu muna so, kuma duk wanda Allah ya sa shine aka ba wannan takara, za mu zo mu mara masa baya albarkacin mai girma gwamna.
Jim kaɗan bayan kammala jawabin na Honorable Aliyu Haidar, sai shi ma wakilin shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano, wato Honorable Abubakar Yunusa Kawaji, ya yi nasa jawabin a madadin shugaban jam'iyyar Honorable Umar Haruna Doguwa.
Muna muku maraba da wannan ziyara da kuka kawo mana. Kuma jerin manufofi na wannan ɗan takara da ya zayyana, da gaske manufofinsa kun sha'awa ne, manufofi ke da su masu kyau. Kuma matsayin ka na matashi, daidai ne da ka ci gaba da yin wannan aiwatar da wannan alkhairai karamar hukumar Gwale da ma wajen ta. Kayi wata magana a baya kake cewa ba kun fito ko a mutu ko a yi rai bane, kuma kuna je ku sauƙi kaddara. To haka ake son mai imani, haka ake son musulmi. A matsayin ka na wannan ɗan takara, muna maka fatan alkhairi, muna maka addu'a kuma Ubangiji Allah ya sa ka zama zakara a cikin 'yan takarkarar da suke nuna abubuwa. Matsayina ina wakiltar shugabana mai girma Honorable Umar Haruna Doguwa, shi yake wakilta a wannan zama. Yana maka fatan alkhairi. Kasancewar baya nan, uzuri yayi masa yawa, akwai sako da ya bada na cewar a sanar da kai a matsayinka na wannan dan takara. A ya tabbatar da cewar jam'iyyar APC za ta yi wa duk wannan takara adalci, ya tabbatar da wannan abu. Sannan sako na biyu, ya ƙara tabbatar da cewar jam'iyyar APC za ta kalli mutumin da yake da kyakkyawan mu'amala da mutane.
Honorable Abubakar Yunusa Kawaji kenan, wakilin shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano. Daga can karamar hukumar Tarauni ma haka abin yake, domin kuwa Honorable Ibrahim Lawal Mai Atamfa ne muka jiyo a yayin kaddamar da takararsa ta neman kujerar majalisar tarayya a karamar hukumar ta Tarauni, inda a wajen wannan taron ya yi wasu jawabai kamar haka.
Ban fito na yi takara domin kaina ba, na fito na yi takara ne a matsayin bawan al'umma. Zan saurare ku, zan ji shawarwarinku, kuma inda muka samu tasgaro, insha Allah na san za ku taimaka mana wajen gaya mana gaskiya. Kun san irin yadda aka yi harkar mulki na shekara 3 da suka wuce. Kowa ya san cewa mun sami tasgaro a yadda aka gudanar da Tarauni Local Government. Bayan kiranye-kiranye da 'yan uwana suka yi daga ɓangaro daban-daban na Tarauni, wannan ya bani dama bayan na yi consultations Na bi stakeholders kuma na bi 'yan uwa da abokan arziki. Yau nake son sanar da ku cewa cikin yarda Allah na fito domin in jajirce, domin na zama mutumin da za ku sa a gaba cikin yarda Allah domin kawo canje-canje da Tarauni Local Government insha Allah. Dukkanin wanda yake wannan jiha ya san irin jajircewa ta mai girma gwamnan jihar Kano Abba Gida Gida. Yana buƙatar mutane waɗanda suke jajirtattu su ma, waɗanda za su taimaka mishi domin ciyar da jihar Kano gaba. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa cikin yarda Allah nake son ku bani dama kuma ku dafa min.
Honorable Ibrahim Lawal Mai Atamfa bai jima da kammala nasa jawabin ba, sai muka jiyo Honorable Musa Ado Ɗan Iya, guda daga cikin matasan ƙaramar hukumar Taraunin, yana bayyana waye wannan ɗan takara wanda ake yi wa lakabi da Raba Gardama.
Daga 99 zuwa 2002, wannan bawan Allah bisa hangensa da tunaninsa, akwai wani abokinmu ya fito da shi, shi ya initiating takararsa. Wannan mutumi ana ce masa Guruza. Tarihin takarar Guruza ba za ta cika ba in ban da gudunmawar da Malam Ibrahim Mai Atamfa ya bayar, har Allah ya ba wannan bawan Allah nasara. Ba iya kawai siyasa yake wannan ba, har siyasan makaranta, saboda mutum ne na mutane. A nan ma ya yi gwagwarmaya, ya yi aluta. Allah Ubangiji ya sa ya samu matsayi a siyasa. Da aka zo 2023 presidential campaign, Allah Ubangiji ya azurta shi da samun mukami na chairman na Contact and Mobilization Committee. Wannan kwamiti yana ɗaya daga cikin manyan kwamitoci na shugaban ƙasa. Da gudunmuwarsa da ya bayar Kano da Jigawa, Allah ya sa an samu ƙuri'u masu rinjaye. Bayan nan kuma akwai ƙungiya wadda shi ya kafa ta, ita ma dai ta Kashin Shatima 2023 ta zama DG da ake kiranta Payback. Wannan gudunmawar da ya ba da ita muka gani muka ce mun ce irin halin da Tarauni ta tsinci kanta, Allahu shi zai zo ya fitar da ita. Wannan Raba Gardama tun tala aka same ta. Dan mu a matsayin mu na abokanansa, ko matsala ce ta faru da ya zo za a ce to ga Raba Gardama. To da izinin Allah wannan sunan nasa tun kuruciya da izinin Allah zai bi shi, za a samu nasara. Za mu raka shi majalisar tarayya 2027 a Raba Gardama insha Allah.
Da kalaman na Honorable Musa Ado Ɗan Iya, za mu sake leƙawa ƙaramar hukumar Gwale, inda Rabiu Ɗan Shayi ke nuna farin cikinsa da Honorable Abba Ɗanlami Alasan ya amsa cewa zai yi takarar kujerar majalisar tarayya a ƙaramar hukumar ta Gwale.
Mun daɗe muna da sha'awar cewar Allah subhanahu wa ta'ala ya amince mana Honorable Alhaji Abba Ɗanlami Alasan ya amsa kiran al'ummar ƙaramar hukumar Gwale. Wannan takara ta Honorable Abba Ɗanlami Alasan ba takararsa ce ta ƙashin kansa ba, takara ce ta al'ummar ƙaramar hukumar Gwale, saboda mutanen Gwale sun kalli alkhairai da irin abubuwa da Honorable Alhaji Abba Ɗanlami yake yi wa al'ummar ƙaramar hukumar Gwale, musamman talakawa na ƙasa marasa ƙarfi da sauran marayu. Yanzu kwana-kwanan nan sama da mutum 150 ya biya wa kuɗin makaranta domin su je su ci gaba da yin ilimi. Irin waɗannan abubuwa da Honorable Alhaji Abba Ɗanlami Alasan yake su muka kalla muka ce yana da yaƙinin cewar abubuwan alkhairan da yake Allah ne zai biya shi. To yau mutanen ƙaramar hukumar Gwale kuma suna son su saka alkhairi da alkhairi, domin idan ka ɗauko abin da Honorable Alhaji Abba Ɗanlami Alasan yake a yanzu, ai yafi na ɗan majalisar tarayyar da yake a kai ma a yanzu. Yanzu irin su Honorable Abba Ɗanlami Alasan, mutanen da kullun hidima suke wa al'umma tun ba a zaɓe su ba, ina kuma ga Allah subhanahu wa ta'ala a ce al'umma sun sahale musu sun samu wakilcin ku. Muna da yaƙinin cewar abubuwan alkhairai da Honorable Alhaji Abba Ɗanlami Alasan za a ƙara riɓanya mu domin abin a jininsa ne.
Rabiu Ɗan Shayi. Da wannan kuma bari mu karkare shirin namu da kalaman Ibrahim Muhammad Kofar Na'isa, wanda ke matsayin shugaban jam'iyyar APP a jihar Kano, wanda ya fito kuma yake yin kira ga 'ya'yan jam'iyyar APC da ma al'ummar karamar hukumar Gwale gaba ɗaya, da cewa idan lokacin zaɓen fidda gwani ya yi, to ba wanda ya fi dacewa a karamar hukumar tasu kamar Honorable Kamalu Sarki, bisa waɗannan dalilai da ya dogara da su.
Muna kira da jam'iyyar APC ta jihar Kano da su zaɓi cancanta. An fidda zaɓen fidda gwani, akwai ɗan takara wanda ya cancanta, wanda ya san matsalar matasa da mata da manya, ya san darajar mutane, ɗan sutura, ɗan mutunci, ba 'yan share guri zauna ba. Kamalu Sarki shi muke so APC ta tsayar a Gwale. Mu kuma za mu zo mu solidarity mu zaɓi Kamalu, ba dan kuma dan ya cancanta, domin wannan karan ga jam'iyya ta, amma mutum zami cancanta muke. Mun daina tura mota ta tashi ko tsintacciyar mage ta zo Gwale mu so sa ta a gaban mu tafi talla. Ba za mu ƙara ganin ka ba sai zaɓe Ya rage wata 6 ka zo kai mana ƙare ƙare ka tafi.
Amma wani zai ce kamar shi Kamalu Sarkin me yawa ita ƙaramar hukumar Gwalen da kuke gani ya cancanta ya fito ya nemi wannan kujera?
Kamalu Sarki duk shekara bar scholarship. Kamalu Sarki yana tallafawa marayu, yana tallafawa mata. In ka jima da lalurar rashin lafiya, aiki ya samu mutane, jari, harkoki na rayuwa, haihuwa, duk abin da ka je wa Kamalu ba zai ce ba zai iya ba, sai maka shi cin yadda Allah. Domin yaro ne matashi mai ƙoƙari, dan mutunci, dan sutura.
Da ba dan jam'iyyar ka ba, me yasa kake ƙoƙarin ka ga ka shigo musu jam'iyya kai musu kutse, duba da akwai wanda yake kai dan jam'iyyar APC ne?
To ai wanda ya cancanta, mu ai ina ai mai kamar zuwa kan aika. Kamalu ya kamata mu tura.
Shi na kan bai cancanta.
Bai cancanta ba. Mazaɓar Gwale me yayi? Ya zo yana min aikin naira miliyan 10 mazaɓar Gwale. Sai labari.
Shugaban jam'iyyar APP na jihar Kano kenan, wato Ibrahim Muhammad Ƙofar Na'isa, wanda kuma da kalaman nasa muka kawo ƙarshen shirin namu na Kowane Gauta a wannan yammaci. A madadin 'yan uwa abokan aiki Salisu Baffayo, Adam Suleiman da kuma Murtala Abdullahi Dan Sudu. Sai Umma Suleiman Sagagi wacce take zama ta tace shirin domin ku ji shi tsaf kamar yadda aka saba. Dukkaninmu ƙarƙashin jagorancin Nasir Salisu Zango. Sunana Abdullahi Lawal Dalhatu nake cewa mu kasance lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.